بسم الله الرحمن الرحيم.
To arama babu laifi mu tashi akan aya ta nawa ne za mu tashi? Ta 36 a cikin suratul Baqara, darasi na 19. Jiya mun yi karatu akan inda Allah subhanahu wataala ya ce annabi Adam da iyalinsa Hawwa'u, first lady nasa kenan ko, cewa ku zauna a cikin aljanna ku ci komai yadda kuke buƙata, amma kar ku kusanci wannan bishiya guda ɗaya. Duk girman aljanna da ta kai sammai bakwai da kasai bakwai, sai aka toge bishiya guda ɗaya aka ce ita kadai ne bai halatta ku ci ba. Ku ci komai, Allah ya ce ragadan, cikin yalwa, wato ka ci abu yadda kake buƙata. Ba amma ce ka raba cikin ka uku a gidan aljanna ba irin yadda kake a duniya. In ka ga dama za ka iya cin tirela guda na abinci, ba hana ka ba. Shine kalmar ragadan, ɗebi abin da kake buƙata. Aljanna ba duniya ba ne. Kuma idan ka sha wannan ba sai ka sha lemon tsami ba, kuma babu gudawa a aljanna. Duk wannan an hota, amma sai Allah yake kada ku kusanci bishiya ƙwaya ɗaya. In kuka kusanta sai ku zama daga cikin azzalumai. Zalunci shine sanya abu gurbin da ba nasa ba. Me ke faruwa? Allah ya musu ni'ima. Da Allah jama'a, ni'ima ta kai ni'ima nan ko ba da kai ba? A ce duk girman aljanna bishiya da aka toge maka. Yanzu a ce duk duniya an halartar maka komai, abu ɗaya aka haramtar maka kawai, naman alade. An yalwata ma ko ba yi ba? An yalwata. To duk girman aljanna, ba maganan duniya ake ba, ana maganan aljanna, duk cikinta abu ɗaya aka ce kada ka ci. Amma a lokacin sai Iblis ya fara musu hassada. A daidai lokacin sai bakin ciki ya dame shi, shi an kore shi ya zama makaskanci, su kuma ba a kore su ba, suna cikin ni'ima. Wannan ke nuna maka hassada na daga cikin gadon Iblis, girman kai gadon Iblis ne, kin bin umarnin Allah gadon Iblis ne. Shi yasa ƴan uwa mu daina wa junan mu hassada. Duk ni'imar da Allah ya ba wa ɗan uwanka, ka riƙa murna akanta, kai farin ciki, kuma ka masa addu'an alkhairi, saboda taskar Allah ba ta karewa. Mai yiwa Allah ya baka ninkin ba ninkin wannan sau 1000. Ai Allah ba mutum ba ne bare ka ce vakansin ya cika. Baya cika a wurin Allah, a duniya ne yake cika. Duk abin da ya ba wani, Allah zai iya ninka maka miliyan, kuma a wurinsa bai kai komai ba. Shi yasa idan Allah ya ba wa dan uwan mu ni'ima, mu riƙa farin ciki, kada mu riƙa hasada da shi. Ita ɗaukaka ta Allah ne, daraja ta Allah ne, Allah yake bayarwa. Mu kaskantar da kai mu nema a wurinsa, sai Allah subhanahu wataala ya ba mu. Za mu tashi kan aya ta 36. Amin. Allah ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Fa'azallahuma shaitanu anha, sai shaidan ya aukar da su, anha, zuwa ga sabon Allah din. Fa akhrajahuma, sai ya cire su daga cikin aljanna din, mimma kana fihi, na abin da suke cikin na ni'ima. Wa qulna, Allah ya ce sai muka ce, ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ku fita, ku sauko, ku sauka kenan. An ce ihbitu shine sauka. Ba'dukum, sashi, li ba'din, zuwa ga sashi, aduwwun, kuna abokanan gaban juna. Walakum, kuna da shi, fil ardi, a bayan ƙasa, mustaqarrun, matabbata, wa mata'un, da dan jin daɗi mayaudari, ila hin, zuwa ga wani lokaci da Allah ya kaddara muku. A lokacin sai Allah ya ce fa azallahuma. Qira'a biyu ne, ko ka ce fa azallahuma, ana iya cewa kuma fa azalahuma. In ka ce fa azallahuma, ai fa auqa'ahuma, sai ya jefa su a ciki. In ka ce fa azalahuma kuma shine fa nahahuma, sai ya yaudar da su har suka samu suka dan sullube kenan. Shine ya zama sadadin sullubarwa, ko ya zuba maka ruwan kumfa ka taka kai me ka sullube, to shine fa azalahuma misali. Fa azallahuma kuma wani ya zo ta bayan kai tunkuɗa ka. So dukkanin su guda biyu suna ɗauka, shine sanadin sullubewan su kuma ya tunkuɗa su a ciki. An fa azallahuma shaytanu, shi shaydan shine Iblis din baya, illa Iblis aba wastakbara, to a nan shine shaydan. So da haka Iblis da shaydan duka sunansa ne. So fa azallahuma Iblis kenan, sai Iblis ya aukar da su, ya zamar da su, anha ay anil janna, daga barin aljanna din. Fa akhrajahuma, sai ya fitar da su. Allah ke shigarwa ya fitar, amma Iblis ne sanadi, saboda komai iya da sababi. Wa kad ja'alna li kulli shay'in sababa.
Babu abin da ke faruwa babu sanadi. To akwai sanadi. Sanadin nan shine Iblis, sai fitar da su mimma daga abin da kana fihi suka kasance a cikinsa. A nan ƙur'ani ya takura bayanin saboda mu'ujizarsa ta iya magana. Amma in muka koma cikin Suratul Araf, surar da muka kai ziyara jiya, yau ma idan za mu koma ziyara daga inda muka tsaya jiya, mun ɗauki aya ta 11 zuwa ta 13. Yau arama zai ɗauko ta 14 ya ci gaba da tafiya in ya samu iko kai har zuwa ta 22, babu laifi a kai, sai ya tsaya a wurin. In muka ɗauko waɗancan ayoyin su suke fassara wannan. Wannan shi ake cewa tafsirul Qur'an bil Qur'an, shine fassara Qur'ani da Qur'ani, shine Qur'ani ya riƙa fassara kansa ba sai kai dogon magana a ciki ba. Shine mafi darajar tafsirin Qur'ani, ka fassara Qur'ani da Qur'ani. Shine ayoyin a riƙa ɗauko da ke munasaba ana kai ziyara surori da dama, ana ɗaukowa ana fassara wanda ake kai. Kasa da shi shine tafsirul Qur'ani bis sunna, ana fassara Qur'ani da sunna. In kuma an ga dama ayi tafsirul Qur'ani bil Qur'ani was sunna, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya fada cikin Manzilatus Sunna fil Islam wa bayanu annahu la yustaghna anha bil Qur'an. Shine a riƙa fassara Qur'ani da Qur'ani kuma ana daure shi da sunna, ma'anan na fitowa fili. To wannan su ne matakan fassara Qur'ani. To shi yasa sai mu yadda zango, sai mu ɗauki wasu ayoyi da suke fassara wanda muke magana. Babu laifi a ran ma ka ɗauki daga aya ta 12 a cikin Suratul Araf zuwa inda ya sawwaka, ko zuwa ta 22 sai ka tsaya, sai mu dan shigar da sunan sai ma'anan ya fito. Ta 23 kuma sai ka dakata a wurin, za mu dawo kansu insha Allah nan gaba kaɗan.
فقال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Dawo baya, qala anzirni ila yau.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allahu akbar.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدلاهما بغرور. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما ليريهما سوآتهما.
Falamma zaqa ash-shajara.
فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Waɗancan ayoyi da aran ma ya kawo su suke fassara mana wannan. In muka fara daga aya ta 12, zan bi ma'anarsu a gaggauce don ba tafsiri zan yi ba, sai dai kawai zan fassara don ya fassara inda muka tsaya. A lokacin me yake faruwa? Allah ya ce shaitan qala ma.